Aqida ta al-ash'ariyya wanda tana nan tare da mu a yanzu. Aqidar al-ash'ariyya tana nan. Aqidar ita ce Allah mai magana ne a da, yana daga siffofinsa alƙadima. Saboda haka a yanzu Allah baya magana. Idan yana son ya yi magana da kai, maganar da ya yi ne tuntuni zai halicci fahimtar wannan magana a jikinka. Wanda ita ce aƙidar al'ashariya. Don haka Ibn Taymiyya ya ce, yana Majmu'u Fatawa, mujallar na 12, shafin 566, wasalafu qalu, abin da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina suka faɗa, lam yazalillahu ta'ala mutakalliman idza sha'a. Allah bai gushe ba, Allah mai yin magana ne idan ya so. Idan Allah ya so yayi magana, yana yin magana. Ce fa hadha kalamun sahih. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Fal haqqu lam yazalillahu mutakalliman wala yazalu mutakalliman. Allah bai gushe ba yana magana. Kar ka ɗauka a da ne Allah ya magana banda yanzu. Har yanzu Allah bai gushe ba yana magana. Yana magana idan ya so da wanda ya so, ta hanyar da Allah Maɗaukaki ya so. Kallama Allahu anbiya an anbiya aku, Allah ya yi magana da annabawa. Misalin su shine Annabi Musa alaihi salam, wanda yana cikin Alqur'ani. Wa yukallimu awliya'ahu yawmal qiyamah. Za mu karanta, ba ma a duniya ba, a lahira za ka ji inda Allah yake magana da mutane. Zai yi magana da mutane a filin hisabi. Idan an shiga aljanna fa, wa yuhayyihum bis salami, Allah zai gaida 'yan aljanna ya musu sallama. 'Yan wuta fa, su ma Allah yana magana da su, wanda duk hujjojin suna cikin Alkur'ani. Waɗannan dalilai su ne malamin da yake so ya kawo su a wannan babi don ya tabbatar maka aƙidar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya tabbatar da mu akanta.